A bar ƙaunar sanai duba. In kika bar ni ya zana yi, watakila duniyar ba zan kwana ba. Ko da cikin mafarki batun da kike ban zaci zaki ba. Da hankalin kiki yo tunani, kar ki biye wazancen ƙawa. Eh, da kin san zaki guje ni, gwara ki bar ni na je na nemo wata. Da sanki ne na saba, da sanki nake komai, ki ban mafita. Ko da baki tare da ni, na rantse ba na hangen wata. Kin yi da shi na so zuciya, in kika cire shi zan cutuwa. Ma na yi laifi, ki zo ki faɗa mini ni da ke tun wuri. Shirin zigar ƙawaye ne ko kin canja hali, ina nazari. Na ji hadisuka da akwai alkhairi a cikin jinkiri. Ba zan ɓoye zancen ba, so na kishi yayi wa jiki garkuwa. E, kirari in aka yi minni na zama naki, jiki yakan ɗaurawa. Duk wanda ya ji yau kin guje na, akwai yiwuwar yayo tsinuwa. Saboda ke ake ce da ni mai taurin kai cikin yan uwa. Ki juyo ki kalle na kan kunci na, kin ga saukar ruwa. Eh, daɗin duniya kai zama da masoyin gaskiya shi yafi. Wayo na Allah, yau gani nan a duhu, kin kasa ban tallafi. Ki tuna masu sharri da kullum ke bin mu suna kwakwafi. Ki riƙe hannuwa na ki man sutura kar in shige ɗimuwa. Na ɓata lokuta na a kai na kina haɗiye dukannin fushi. Abinda duk kike so nake so dan ƙaunar mutum armashi. Tuna da baya dan Allah, ba na so gona ki zama karkashi. In taka in zame in samu karyar nan mai rashin ɗoruwa. Ki ɗauka kamar kotunan zuwa adalci nake nema. Ki yanke hukunci bisa tsoron Allahu mai girma. Adalci kika yi min ko akasin haka kin sani ke ma. Ban cutar da ke ba a dankan Ƙur'ani na yoran zuwa.